Fa'idodin shan ruwa ga lafiyar ɗan Adam ko kuma abu mai rai. Za ku saurari wannan bayanin daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan abubuwan da suka shige muku duhu dangane da lafiyarku ko matsaloli ko tambayoyi akan magungunan musulunci da na gargajiya har ma na asibiti, sai ku tuntuɓe mu kan lambar waya kamar haka: 08060606050, ko kuma ku bibiye mu ta yanar gizo-gizo kan wannan link www.maganiagonaryaro.com.ng, ko ku je shafinmu na Facebook ku taɓa search ku rubuta Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited. Yau za mu yi bayani ne akan amfanin ruwa ga mai rai ko kuma ɗan adam. Masu iya magana suka ce wai ruwa rayuwa, maƙetacinka ya yi asara. Bature kuma ya ce water is life. Alƙur'ani mai girma kuma ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i cewa Allah ya ce ya samo rai ne daga ruwa. Wannan dalilin ya sa kowane abu mai rai baya rayuwa sai da ruwa. Kai hatta mutum in yayi accident ana zuwa asibiti za ka ga likita ya ɗauko ruwa ya ɗaura masa. Haka mai zazzaɓi ko marar lafiya ana zuwa asibiti in dai ciwon ya yi tsanani za ka ji an ce a ɗaura masa ruwa. Saboda ruwa shi ne a dukkan jikin ɗan adam. Shi yasa za ka ji naman kaman ka taɓa laushi lagwagwa. Me yasa? Saboda ruwa ne duka a cikin jikinka. Daga ka ji rauni me yake fitowa? Ruwa. Don jini da ruwa aka yi shi. Ina fata an gane. Allah mai girma, Allahu Akbar. A cewar masana kimiyya, ruwan sha yana ba da fa'idodi masu yawa na kiwon lafiya, kuma yana hana cututtuka su kama mutum. Har ila yau, yawan shan ruwa yana kare ɗan adam daga kamuwa daga cututtuka kamar haka. Idan kana yawaita shan ruwa, za ka samu kariya daga cutar ciwon ƙoda, saboda ita ƙoda maƙabarta ce. Ita ce duk abin da yake mutu yake zuwa wurin ta tace shi ta zubar da shi. To ko rariyar makwararin gidanka idan baka kora ruwa kana sharewa, menene zai faru? Za ta cunkushe. Daga ƙarshe tsutsotsi su taru a inda ake tura gaya, miya da sauransu. Daga ƙarshe sauro su ma su zo su taru. Daga ƙarshe har ababen cutarwa na ƙwarika da za su cuci ɗan adam su taru, daga nan har ɗan adam ya iya cutuwa. To in aka share fa, to kamar haka ne ruwa yake wanke ƙoda. Yana ba wa hanta kariya, domin duk mutumin da baya shan ruwa da kyau, to ko yaya hantarsa ta samu matsala zai yi saurin halaka. Ruwa yana taimakawa uwar hanji da ƙananan hanji. Misali, idan kana kashi mai tauri ko kana jin fitsari ko kana jimawa baka yi fitsari ba ko kana ganin fitsarinka yellow yellow, to idan kana shan ruwa sosai to fitsarinka ba zai dinga wahalar da kai ba, haka kashinka ba zai dinga wahalar da kai ba. Yana taimakawa huhu, har ma masu ciwon asma, in dai kana yawan shan ruwa yana taimaka maka. Sannan shan ruwa yana taimakawa ainihin wato ido ya samu kariya. Kamar yadda in mutum yana jin ƙishirwa mai tsanani, in ka kalli idonsa me zai faru? Za ga idon duk ya faɗa. Sannan idan mutum jikinsa yana yin ciwo, idan yana yawan shan ruwa to Allah zai yaye masa wannan ciwon jikin da yake yi. Sannan mutane masu yawan cholesterol in suna yawan shan ruwa yana taimakawa. Sannan haka hatta matsalolin zuciya, heart attack da paralyze, stroke, in dai mutum yana yawan shan ruwa zai samu kariya, zuciyarsa za ta samu kariya daga samun ciwo. Sai kuma saurin bugun zuciya, in mutum yana da problem na speed na heartbeat, to in kana yawan shan ruwa za ka Allah zai yaye ma. Sannan masu ciwon shuga in suna shan ruwa yana taimaka musu. Sa'an nan kuma in kana yawan shan ruwa za ka samu kariya daga kamuwa da ciwon siga.
Haka mai farfaɗiya, yawan shan ruwa yana sa Allah ya kare ka da kamuwa da cutar farfaɗiya, convulsion. Sannan sai ciwon sanƙarau, ana samun kariya. Ana samun kariya da tarin TB, ana samun kariya daga mashaƙo in ana yawan shan ruwa, ana samun kariya daga cutukan ƙoda da fitsari ko gudawa ko amai ko tari kowane iri, ko cututtuka na cikin kunne, cututtukan mahaifa ga mata, cututtukan maƙogwaro da hanci. Duk yana taimakawa ana yawan shan ruwa. Wannan ainihin wato magani, wato ruwa, ruwa ya fi ƙarfin magani fa. Hatta abincinka sai da ruwa, hatta shuka shi sai da ruwa. Ina fata an gane, ginin gidanka sai da ruwa, duk inda kake zaune sai da ruwan, hatta duniyar ma tana zaune ne akan ruwa. Ko kun gane? Shi yasa babu abu mai rai da zai rayu ba ruwa. Yadda ake amfani da shi ko shi ruwan, don an ce ruwa yana hana kaza, yana taimakawa kaza, to yaya ake amfani da ruwan kuma yaya ake shan ruwan? Yadda ake amfani da shi shine kowace safiya da sauri, da zarar mutum ya tashi, sai ku ɗebi glass na ruwa, aƙalla irin ƙaramin glass cup ɗin nan huɗu. Sa'an nan za ka iya goge baki ko haƙora. Duk da haka kada ka ci komai har tsawon minti 45 masu zuwa bayan ka sha ruwa ka yi brush. Lokacin da minti 45 suka wuce, to za ka iya cin abinci wanda ka fi so. Duk abin da ke cikin abincin in dai na cutarwa ne, ka riga ka samu kariya da wannan abincin tun daga safe har yini. In dai ka sha wannan ruwa da safe, four glass cup. Don haka four glass cup aƙalla like 200 mil, an gane? Sannan a fara ranar ainihin wato a fara shan ruwa cikin ƙaramin glass cup, an gane, domin amfanin lafiya. Ɗazu a can na manta, a daga baya na ce kofi huɗu, ba kofi huɗu ba ne, kofi ɗaya, one glass cup da safe kafin ka ci komai. Ina fata an gane. Saboda haka ya ake shan ruwa? A zauna a zaune, ka ce bismillahi, ka sha shi da hannun dama. Shan ruwa a tsaye yana kawo ƙullewar ciki wanda zai sanadin mutuwan mutum. Sannan yana sa mutum ya ƙwaru, numfashinsa ya shaƙe, musamman yana da asma ko ciwon zuciya da sauransu. Ko ma ya ne, addinin Musulunci ya kawo mana ladduba na yadda ake yin kowane irin abu, hatta shiga banɗaki. Ina fata an gane.